Zan zara zaren zafin zanga-zanga zallar zubin zalunci da cin zarafin zakakuran manya-manya da malamai. Zanga-zanga bala'i ce, fitina ce, masifa ce da bata taɓa haifar da zaman lafiya ba. Abu Salma da magoya bayan sa ranka ta kaf tunanin kwakwalwarsa ƙarami ne. Za ku yarda da ni. Yau idan zaka nemi aure, tun daga zaɓen mata dole zaka binciki maganar manya da malamai don gudun kar a je a dawo. Yau idan kana buƙatar shawara, zaka binciki maganar manya ko da iyayenka ne da kuma malamai. Haka zalika yau idan zaka fara wani kasuwanci, zaka nemi waɗanda suke da experience a wannan kasuwancin don ka san me ke tafiya a harkar. To Alhaji, ko ka so ko kar ka so, itaciyar rimi ta yi gaba da na tsamiya. Babu yadda za a yi a ce duk wani tsohon ɗan gwagwarmaya, manyan mutane da malamai suna nuna rashin goyon bayansa akan wannan zanga-zanga, amma wasu 'yan ƙananan yara suna mummike jijiyoyin wuya da hujja ta wani guntun tunaninsu. Ga wani misali, a matsayinka na matashi shekara 25 zuwa 30, ka kwatanta tunaninka da lokacin da kana shekara 18 zuwa 20 da kuma yanzu. Zaka gane ashe lokacin tsukakken tunani ne da kai. To ta ya zaka kwatanta wanda yake da shekara 50, 60 zuwa 70, wani kallo yake maka? Malam, sai dai ka yi haƙuri, babba babba ne. Har kullum ilimi da girma suke saka ma mutum hangen nesa. Malamai da manya a ko'ina su ne ke tafiyar da al'umma. Yana da kyau mu girmama maganar su. A kowane ɓangaren rayuwa ana duba manyan masu ilimi a cikin al'umma domin su yi jagoranci. Misali, masu unguwanni, sarakuna, limamai, gwamnoni zuwa shugaban ƙasa. Kai ƙarshen magana ma, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam a shekaru 40 Allah subhanahu wata'ala ya bashi annabta. Ko da a addinance sai ka kai shekaru 40 kake da cikakken hankali. Gaba ɗaya yaran da ke wannan maganar zanga-zanga babu wanda ya shekara 40. To wai don mi kai matashi ba za ka yi duba na tsanaki akan wannan zanga-zanga ba? Duka wani malami da ka yadda da shi kake bibiya yau ya fito ya nuna maka wannan al'amari ba maslaha ba ne. Haka duk wani babba a ƙasa mai furfurar mutunci ya fito ya ce ba alkhairi ba ce. Kai me zai hana ka ƙara zurfafa tunani ka janye wannan zance a ranka? A kowace zanga-zanga akan samu wasu rukunin mutane masu fakewa da taron mutane su zub da jini, su tara motoci, su faffasa shaguna, su kwashi dukiyoyin al'umma. Duka wannan fa an yi ne a lokacin da babu tsadar rayuwa da yunwa kamar yanzu. Shin ya kake tunani yanzu idan aka fita zanga-zanga a wannan lokaci da mutane ke cikin yunwa da kuncin rayuwa, a wannan lokaci da ko babu zanga-zanga mutane kan tara motoci da shagunan mutane su kwashi abinci? To wallahi ku bi maganar manyan ku da malaman ku. An ce na zaune bai ga gari ba, sannan da na gaba akan gane zurfin ruwa. Jiki magayi. Abdul H Boy na yanawa. Allah ya zo da ƙasar mu lafiya, sai an jima.